Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran duniya, inda a yau labaranmu na safe za ku ji yanda a jiya inda Isra'ila ta kai hari Gaza, wanda ta ƙona Falasɗinawa, wanda aƙalla sama da mutum 100 sun shahada a jiya, suka rasa rayukansu, banda wanda suka jikkata. Lamarin ya yi muni, ya Allah. Kada dan ana yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila ya zamana ya ɗauke mana hankali, ba ma bibiyar abin da yake tafiya a Gaza, Falasɗin. Abin ya yi muni gaskiya. Lamarin ya yi muni. Ya kamata gaskiya al'ummar musulmi a ci gaba da yi wa Falasɗinawa da duk da wace gwargwado, kuma kada a yi shiru a kan abin da ake yi wa Falasɗinawa. Inda a yau da safe za mu ji labarin yadda ƙasar Iran a karon farko ta harba jirgi mara matuƙi. A karon farko ta harba yanzu da safe, wanda ta harba shi, wanda ya harbi sansanin sojoji daga sama, ya harba wa makamai. A karon farko ta harba, wanda aƙalla sojojin Isra'ila da yawa sun rasa rayukansu a yanzu yanzun nan da safe. To, taƙaitattun labaran namu kenan na safe.